Sashen Hausa na Muryar Amurka ke magana daga nan birnin Washington DC. Masu sauraro, Assalamu alaikum, da fatan an tashi lafiya. Ibrahim Ka-Almasi Garba ne tare da Hanifa Kabir Isa da sauran abokan aiki muke farin cikin kasancewa da ku a wannan shiri na asubahin yau Juma'a 4 ga watan Janairu. Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga Hanifa da kanin labarai.
Amurka tana da bayanai da ke nuna cewa Rasha ta kirkiro wani shirin kai harin bogi kan yankin ƙasar Rashar wanda za ta nuna cewa sojojin Ukraine ne suka aikata. Firaministan Pakistan Imran Khan ya isa ƙasar Sin jiya Alhamis domin halartar bikin fara wasannin Olympics na lokacin hunturu. A jiya Alhamis, shugaban Amurka Joe Biden ya ƙaddamar da wata sabuwar hoɓɓasa ta shawo kan manyan laifuka da ake aikatawa da bindiga.
To, kanin labaran kenan. A babin rahotanni za a ji cewa a sassan jihar Neja ta arewacin Najeriya, 'yan ta'adda na ta sa jama'a gudu zuwa sansanin 'yan gudun hijira ba shiri.
Mun kwana 4 kenan yau ba zaman lafiya. Jiya da shekaran jiya ko gawakin da suna na yanzu ba da ba shiga ba fita. 'Ya'yanmu ma yanzu suka shawo zuwan su kenan ma.
Za a ji cewa an yi ma wata 'yar shekara 3 fyaɗe a jihar Adamawan Najeriya.
Ina buɗe jikinta suka gani kawai suka sa ido suka ce wai wannan ai ya kamata ku nemi police kuma ku kai ta babban asibiti.
Kamar kowace ranar Juma'a, yau ma za a ji shirin Manuniya wanda Isa Lawal Ikara ke gabatarwa. Kafin nan, ga kashi na farko na labaran duniya.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga cikakkun labarun duniya. Amurka tana da bayanai da ke nuna cewa Rasha ta kirkiro wani shirin kai harin bogi kan yankin ƙasar Rasha wanda za ta nuna cewa sojojin Ukraine ne suka aikata, sannan ta yi amfani da hakan a matsayin wata hujja ta kai hari kan Ukraine, bisa ga lafazin wani babban jami'in gwamnatin Biden. Jami'an leƙen asirin Amurka sun ce ƙirƙiro bidiyon harin irin wannan yana ɗaya daga cikin zaɓi iri-iri da Kremlin ta bullo da su domin neman uzurin mamaye Ukraine, a cewar jami'an. Za a saki bidiyon domin a nuna akwai barazana ga tsaron Rasha, sannan a kuma kafa hujjar ɗaukar matakan soji, a cewar wani jami'i wanda ya nemi a sakaye sunansa. Idan aka saki wannan faifan bidiyo, zai iya baiwa Putin madogara da yake buƙata don farawa da kuma halasta ɗaukar matakan soji a kan Ukraine, kamar yadda jami'in ya ƙara bayani. Firaministan Pakistan Imran Khan ya isa ƙasar Sin jiya Alhamis domin halartar bikin fara wasannin Olympics na lokacin hunturu, sannan ya gana da shugaban Sin ɗin domin ƙarfafa dangantakar kuc da kuc da ke tsakanin ƙasashen biyu a bisa al'ada. Jami'ai sun ce manyan ministoci masu yawa suke yi wa Firaminista Khan rakiya a wannan ziyara ta kwana 4 zuwa Beijing, inda tattaunawa da shugaba Xi Jinping da Firaminista Li Keqiang za ta mayar da hankali akan ƙarfafa hulɗar tattalin arziki da cinikayya, ciki kuwa har da batun hukumar haɗin gwiwar nan ta harkar tattalin arziki tsakanin ƙasashen yankin na China da Pakistan da ake kira da CPEC a taƙaice. A ƙarƙashin wannan ƙawance na CPEC, Sin ta zuba jari na biliyoyin daloli don samar da kayan raya ƙasa a Pakistan, wanda ake jinjinawa a matsayin wani shirin Beijing na karaɗe duniya ta shirin samar da hanyoyi, tasoshin wutar lantarki da sauran ayyukan samar da wasu kayayyakin a Pakistan da sauran ƙasashen Asiya da kuma Afirka. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. A jiya Alhamis, shugaban Amurka Joe Biden ya ƙaddamar da wata sabuwar hoɓɓasa ta shawo kan manyan laifuka da ake aikatawa da bindiga da gaggauta gurfanar da masu aikata manyan laifuka, tare da bullo da wani sabon shiri na bin diddigin kwararowar haramtattun bindigogi da kuma farauto masu sayar da bindigogi ba da izini ba. Biden ya kai ziyara birnin New York, inda ya gana da sabon magajin garin birnin Eric Adams, kuma tsohon ɗan sanda mai mukamin kyaftin, wanda a cikin wata guda da fara mulki ya fuskanci matsalar kisan da aka yi wa wasu 'yan sanda biyu da kuma harbin wani.
Biden ya ce gwamnatin tarayya za ta aika wa biranen ƙasar nan kuɗi dala miliyan 350 domin su tunkari guguwar aikata manyan laifuka da ta ƙara yin ƙamari yayin shekaru 2 da aka shafe ana fama da annobar coronavirus.
An jima kaɗan Hanifa za ta sake shigowa da ci gaban labaran duniya. Kafin nan bari mu kawo muku rahotonmu na farko wanda zai kai mu Najeriya, inda 'yan fashin daji ko 'yan ta'adda kamar yadda gwamnati ta ayyana su ke ta sa ɗaruruwan jama'a gudu zuwa sansanin 'yan gudun hijira da ke Gwada a yankin Shiroro na jihar Neja. Daga Minna ga Mustapha Nasir Batsari da ci gaban rahoton.
Mutanen dai da suka haɗa mata da yara ƙanana da kuma maza masu yawan shekaru sun ci sun bar garuruwan nasu ne domin tsira da rayukansu saboda yadda 'yan bindiga da gwamnatin Najeriya ta ayyana su a matsayin 'yan ta'adda ke ci gaba da aukawa garuruwansu, kamar yadda suka yi ƙarin bayani.
Asabe Dauda daga Kaure.
Kaure.
Eh, su barayi ne suka kore mu daga garinmu muka zo nan.
Sunana Maryam Kabiru, Zazzaga.
Daga Zazzaga?
Eh, mun yi kwana 4 kenan yau ba zaman lafiya. Jiya da shekaran jiya ko gawakin da suna na yanzu ba da ba shiga ba fita. Ƴaƴanmu ma yanzu suka shawo zuwan su kenan ma ba zaman lafiya. Ga munan mata da mazaje mu, ƴaƴanmu wahala muke sha.
Sunana Kabiru Di Barde, Zazzaga, Kabula Ward, Muya Local Government. Ta'ada da suke ta ɓangaren mu sun kore mu duka gaba ɗaya, ana kashe mana yan uwa. Yanzu ko gawa yake ma yanzu haka presently suna nan ba iya dokawa ba.
Kaman gawawwaki nawa?
Gawawwaki za su kai takwas a wanda ni na sani.
Honorable Attahiru Adamu wani kansila ne a ƙaramar hukumar Muya, ga abin da yake cewa.
Eh, muna da ward 11, guda bakwai yanzu nan sun riga sun bar gidajensu.
Ward bakwai, kana nufin gunduma ward na mazaɓa guda bakwai?
Mazaɓa guda bakwai duk sun tashi, babu kowa.
Tuni dai ƙungiyoyin matasa a yankin ke ci gaba da taimakawa waɗannan 'yan gudun hijira. Injiniya Usman Baba na ɗaya daga cikinsu, ya ci kusan kashi 60 na manoman karkara a yankin na Shiroro 'yan bindigar sun kore su.
Inda bandit ɗin ke barna shine almost like kashi 60% duka mutanenmu da ke noma a wurin an kora shanayensu, an kore su, yanzu sun dawo cikin gari an kashe mutane.
Hukumomi a jihar Niger dai sun sha bayyana cewa suna iya ƙoƙarinsu wajen shawo kan wannan matsala ta rashin tsaron da kuma taimakawa 'yan gudun hijirar da ke sansanin. Malam Habibu Musa shine babban jami'i da ke kula da wannan sansani na Gwada a hukumar ba da agajin gaggawa ta jihar Niger.
Gwamnati na ƙoƙari wurin supplying abinci, sannan kuma NGOs haka da wasu other organization duk suna ƙoƙari, local government ma na yi.
Wannan dai duk yana zuwa ne bayan da shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya ba da umarnin cewa sojojin ƙasar su aukawa 'yan bindigar da suka addabi jihar Niger. Mustapha Nasiru Batsari, Muryar Amurka, daga Gwada a Najeriya.
A gaida Mustapha, ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a nan birnin Washington DC. Ga Hanifa da kashi na biyu na labaran duniya.
Shugabannin Philippines suna ƙoƙarin sayan wasu manyan makamai masu linzami na ruguza jiragen yaƙi na abin da masu yin sharhi kan al'amura suke ganin wata sabuwar aniya ce ta turjewa ƙasar Sin a takaddama da ake yi ta teku. Sannan da ƙarfafa ɗasawar gwamnati mai fada a birnin Manila da ƙawarta Amurka. A cikin watan jiya ne na Janairu, Philippines ta kulla da wajewar sayan makami mai linzami mai suna BrahMos a shirin haɗin gwiwar Rasha da India. Wannan mataki ya biyo bayan amincewar da Manila ta yi cikin watan Yulin shekarar 2021 ta ci gaba da yarjejeniyar wata ziyara da sojojin Amurka suke kaiwa, wadda ta ba da damar sayan makamai da yin musayar bayanan leƙen asiri da kuma baiwa sojojin sukunin shiga cikin ƙasar ta Philippines domin yin atisaye. Ko da yake Philippines tana cikin wata ƙungiyar ƙasashe masu goyon bayan Amurka a gabashin Asiya, amma a cikin shekarar 2016 shugaba Rodrigo Duterte ya kalubalanci wannan ƙawance.
Ta hanyar neman yin abota da Sin, ƙasa mafi ƙarfi a Asiya da yake alfahari da hakan, sannan ya riƙa sukar tasirin da Amurka take da shi a ƙasarsa. Amma wasu gardandami a kan tekun kudancin Sin cikin shekaru 4n da suka gabata sun sa shugaba Duterte ya sassauto. Wata babbar tawagar Amurka ta kai ziyara Lithuania cikin wannan makon domin nuna goyon baya ga wannan ƙasa ta yankin Balkans a ƙaruwar saɓanin da ke tsakaninsu da Sin mai nasaba da batun Taiwan. A cikin watan jiya ne a hukumance Beijing ta hana shigo da kayayyaki daga Lithuania bayan da aka kai wa Taiwan izinin buɗe ofishin wakilci a babban birnin Vilnius. China tana ikirarin cewa Taiwan wani yankin ƙasarta ce. Wannan takaddama ta zafafa zuwa rikicin kasuwanci a tsakanin ƙasashen yamma da Beijing. Karamin sakataren ci gaban tattalin arziki, makamashi da muhalli Jose W. Fernandez ya gana da ministocin gwamnatin Lithuania a ziyarar da ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta bayyana da cewa nuna ci gaba da kwakwaran goyon baya ga Lithuania duba da matsin harkokin siyasa da na tattalin arziki da take fuskanta daga Sin. Bangarorin biyu sun tattauna game da batun aiwatar da shirin kashe wata dala miliyan 600 don ƙarfafa harkar kasuwanci tsakaninsu.
To a gaida Hanifa da ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma bari mu kawo muku rahotonmu na biyu wanda zai sake kai mu Najeriya, inda a ci gaba da cin zarafin yara da ake yi ta fuskoki daban-daban aka yi ma wata 'yar shekaru 3 fyaɗe a jihar Adamawa. Salisu Muhammad Garba, gare ka.
Al'amarin ya faru ne a makarantar Michelia da ke anguwar Jambutu a ƙaramar hukumar Yola ta Arewa, inda ake zargin wani malami mai suna Faisal Iliyasu da yi wa wata ɗaliba Sa'adatu Abdullahi yar kimanin shekaru 3 fyaɗe, wadda kuwa shi Faisal Iliyasu shine shugaban malaman makarantar. Fatima Hamman, wadda ke zama goggon wannan yarinyar, ta yi mana ƙarin haske akan yadda likitoci suka tabbatar musu da cewa lallai an yi wa yarinyar su yar shekara 3 fyaɗe.
Gaskiya yadda suka nuna mana, ina buɗe jikinta suka gani kawai sai suka sa ido suka ce wai wannan ai ya kamata ku nemi police kuma ku kai ta babban asibiti, wannan bai kamata ku tsaya a nan ba. Duk gaba ɗaya sai muka rikice daga ni har babanta. To shi babanta ya tafi wurin 'yan sanda ya yi report ne, kuma sai na kai ta can babban asibiti.
To shi ma a nashi ɓangaren, Abdullahi Haruna Muhammad, wadda ke zama mahaifin Sa'adatu Abdullahi, ya yi mana ƙarin haske akan matakan da ya bi domin tabbatar da akuwar lamarin.
Da na tafi makarantar sai na samu nanin su wanda take ba su abinci, ban nuna mata me ya faru ba. Sai muka ce mata waye ne ya rufe makarantar nan? Ta ce ita ne ta rufe. Ba waye ne last na fita? Sai ta ce wani malamin su ne. Ita nani ga gidan headmaster su can. Da muka je sai aka shiga ta sallama, bai baya na, ashe yana masallaci. Da ya fito sai muka mara magana, sai muka ce to gashi abin da yake. Sai muka tafi makarantar ni da shi director na ko headmaster, don ni da na je registration shi na ba kuɗi, shi ya min komi.
To ko menene ma yan uwan wanda ake zargi, wato Faisal Abdullahi, da yi wa wannan yarinya yar shekara 3 fyaɗe za su ce? Wani daga cikin yan uwan nasa, tare da alkawarin cewar ba za a ambaci sunansa ba, ya yi mana ƙarin haske.
Abun da na sani dai guda ɗaya ne, shi uncle na ɗin na zo na same shi a hannu ya riƙe wandon shi akan za a sa shi a motan head wannan shugaban makarantar, ya ce ba za a sa shi a motar shugaban makaranta ba.
To ko rundunar 'yan sandan jihar Adamawa suna da masaniya akan wannan batu? Tambayar kenan da na yi wa kakakin rundunar 'yan sandan jihar, wato DSP Suleiman Yaya Nguroje.
Nan Allah cikin ikonsa an kama wani mai suna Faisal Iliya, kamar head teacher na Michelia Academy da ke cikin Jambutu inda yarinyar din take karatu, domin a gudanar da bincike game da abin da ya samu ita yarinyar din.
Salisu Muhammad Garba, Muryar Amurka, daga Adamawa a Najeriya.
To a gaida Salisu, jama'a, da yake muna da ɗan ƙarin lokaci, za a ji yadda Masar ta doke Kamaru a fafatawar da suka yi ta dab da ta ƙarshe a gasar cin kofin Afirka da ake yi a ƙasar Kamaru. Muhammad Bashir, gare ka.
Sai da aka kai ga bugun daga kai sai mai tsaron gida bayan zangon ƙarin lokaci, inda ƙasashen suka yi kunnen doki banza da banza, sannan aka rarrabe tsakaninsu. A bugun fenariti ne mai tsaron ragan Masar Gabaski ya cafke bugun 'yan Kamaru biyu, Harold Moukoudi da James Lea Siliki, a yayin da 'yan wasan Masar su kuma suka zura ƙwallayensu uku. Bugun lamba bakon Kamaru Clinton J da ya jefa nesa da raga ne ya tabbatar da nasarar Masar zuwa wasan ƙarshe. Murnar masoyan Kamaru ta koma ciki.
A gaskiya to yau dai gashi mun iso wannan demi-final, ba mu yi sa'a ba. To amma Kamaru dai wasa kam an buga ta sosai. Ba mu yi sa'a ba, amma in Allah ya da akwai ƙaramin final da za mu yi, wannan kan za mu ɗauka almost. Kuma wannan wasan da za a yi Egypt da Senegal, to ni na ga Senegal za su ɗauka. Saboda mun ga wasan su da suka yi da Burkina Faso.
Inda za faɗa dai kowa shina ba wani abin da za a ƙara kai, bakin ciki kan muna cikinta. To abu ɗaya kawai, to Allah kai mu karo na gaba kawai. Masha Allah.
Mun yi wasa, mun yi ƙoƙari, amma 'yan wasan mu a farkon wasa ya wuce su binne wasa. Allah bai da su binne ba. She coach kuma ya zamana kaman yana tsoron sa 'yan wasa su ci motsi wasan su ne wannan deuxième mi-temps ya wuce cire Toko Ekambi ya sako shi don ya zo yana ɗauko ball. Su ba sogon nan ba irin wasan su ba ne, don ba guje-guje ba ne, technique ne wasan, lissafi tafi yawa a ciki. Da shi zo kuma yanzu ya binne mu, ya ɗauko 'yan wasa wanda ba su da niveau, farkon wasan su ma ya zo ya sa su suka buga 11 yau nan. Wallahi na so ABC, Allah ne kawai kiyaye.
A matsayina na ɗan Kamaru, Annabi ya ce dole kai kishin ƙasanka. Na yi kishin Kamaru, na so Kamaru su duka, amma a cikin zuciya na da zurfin zuciya ban so Kamaru su duka ba. Za ka yi mamaki ko? Abin mamaki shine da mun yi duka a kuma turo a kama mana mutane, abokanai da yan uwa da yaya ja kulle su, to kaga rashin dukan dini shine mafi alheri a wajena. Wallahi tallahi har gaban Allah na addu'a Allah sa da ke mu. Ba wai kuma don bana son Kamaru ba ne, domin me sa? Domin nuna bakin ciki nan da kada mu yi duka a zuwa kama min yan uwa da yaya a je a kulle su, wai sun yi munnan an yi duka. To in dai don a yi duka a kulle su ne, Allah sa kullum muka yi mana duka.
Da wannan ne Masar za ta keta raini da Senegal a wasan ƙarshe ranar Lahadi mai zuwa, inda Kamaru da Burkina Faso kuma za su fafata wasan neman fili na uku na jadawalin gasar. Muhammad Bashir Ladan na Muryar Amurka daga Yawunde a ƙasar Kamaru.
A gaida Muhammad, kada a manta wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC akan mitoci 16, 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya sauraron mu tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5. Baya ga haka, a koda yaushe ake so ana iya zuwa shafukanmu na intanet a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Manuniya.
Ashe dai har yanzu dagar dargar damƙe bakin ƙara kuɗin mai a tarayyar Najeriya na nan kwance, domin wasu 'yan ƙasa suna ganin har yanzu akwai sauran tsoro. Tuni ma ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyoyi daga arewacin Najeriya ya bule na gaya wa duniya cewa dole ne gwamnati ta ɗauki sabon salon sauke wa talaka damuwa don shi ba shi da kotaro.
Dan me yasa gwamnati ba ta je ta tare hanyoyin da ake fita da man ba, tunda sun yi akan shinkafa kuma ya da dan me ba za a yi wannan akan harkar man fetur ba, sai a ce za a ɗau wannan wahala a ɗora talakan ƙasa?
Zaizayen zare-zaren zare jikin gaggan jam'iyyar APC a jihar Zamfaran da ta shiga cikin tasgaro na ƙara ƙarfin ƙarfen kafan kankame wasu 'ya'yan jam'iyyar da ake ganin akwai wani sabon rikicin da yanzu ya fara tsiro.
Bari in gaya maka, dun Najeriya babu wanda ya ba da gudunmuwar gina APC da ya wuce waɗannan gwamnoni guda biyar waɗanda sun ka fara hita, dukkaninsu yau an walakanta su a APC.
Sai dai kuma tuni kwamitin sulhun ta 'ya'yan jam'iyyar APC a tarayyar Najeriya ya ce zai kutsa jihar Zamfaran da rikicin ta ya rikirkice don ganin an kwakule dukkanin matsalar da ta tunkaro.
Banda Zamfara ba state na ka ƙara mata bauta ba, a wuri ne mawuyaci, kuma za mu yi da gwargwadon iyawanmu mu ga cewa gwamnatinmu ba ci mutuncinta ba.
A daidai lokacin da ɓangarorin Najeriya suka Ja dagar dargar damƙe madafun iko a zaɓukan da ke tafe, wani ɗan arewacin Najeriya ya ce shi hadarin hadari ya hango ya to gadan-gadan ga 'yan arewa ɓaro-ɓaro.
Wallahi, wallahi, idan muka yi kuskure a zaɓen shugaban ƙasa, wallahi kowa sai ya gudu ya bar gidan babansa. Ba wai ina ma arewa fata ba.
Shi kuwa fitaccen masani akan harkokin tsaro da ke ta'aliki akan al'amuran da kan kai komo gaya wa duniya yake cewa har yanzu fa akwai matsalar tsaro a Najeriya kwararo kwararo.
Ƙananan hukumomi, hata ƙaramar hukumar da shi mai ba shugaban ƙasa shawara ya fito, Monguno, babu wani jami'in tsaron Najeriya ko kuma wani zababben jami'i ko kuma wani naɗaɗɗen jami'i ɗan asalin wannan yanki da yake iya zuwa yankin ya kwana.
Waɗannan fa kaɗan muka yanko cikin muryoyin da za ku ji a cikin wannan shiri na Manuniya. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, kuma sannunmu da sa'ar sake saduwa a cikin wannan shiri na Manuniyan da kuka daɗe kuna sauraro. Shiri na 51 cikin jerin shirye-shiryen Manuniyan da sashen Hausa na Muryar Amurka ya ƙirƙiro. Ƙirƙirar kuma amma ta jam'iyyar APC kafin zaɓen shekarar 2015 ce ta sa wasu 'ya'yan jam'iyyar suka ce ya kamata a yi waiwaye a ga suwaye ne suka ba da gudunmawa wajen ganin an yi karo-karo. Wannan dai shine bayanin da Sanata Kabir Marafan jihar Zamfarawa ya baje lokacin da ya ji ana raɗe raɗin wai zai bar jam'iyyar APC a matsayin shi na tauraro.
Suwa sun ka gina ita kanta wai APC nan? Bukola Saraki yana cikin ƙashin bayan da an ka naɗa APC. Bari in gaya maka, dun Najeriya babu wanda ya ba da gudunmuwar gina APC da ya wuce waɗannan gwamnoni guda biyar waɗanda sun ka fara hita ana convention da shugaban ƙasa mai ci yana zaune, sun kai tawaye sun ka fita. Dukkanin su yau an walakanta su a APC. Babu wani, babu shi. Kuma Bukola Saraki gwamnan shi, ɗaya daga cikin gwamnonin da sun kai, gwamnan shi ne na Kwara, an kai wannan abin tare da shi. Haba Alhaji, dan dai ba a faɗin gaskiya da ita Najeriya shi ke duk abin da an kai yayi daidai. To me a cikin na ita daga APC musulunci ne ita daga gare shi? Ban hita ba, kuma na faɗa ni ɗin nan ni ina cikin manyan-manyan injiniyoyi waɗanda an ka gina APC da ni. Duk wanda ka ga yanzu yana tunƙaho, kashi 85 ko 90 cikin 100, wallahi tallahi lokacin da an ka gina APC, ko lebura ne shi, ko mason, ko plumber, wallahi ni injiniya ne.
Sai dai kuma tuni shugaban kwamitin sulhun ta 'ya'yan jam'iyyar APC a tarayyar Najeriya, Sanata Abla Adamun jihar Nasarawa na masarjan tarayyar Najeriya, ya ce ya zama wajibi a gaya wa duniya cewa duk da yake dai akwai matsala cikin jam'iyyar daro daro, amma dai kwamitin ya yi nasarar magance akalla kashi 85 na matsalolin cikin gidan jam'iyyar APC da ake ganin sun riga sun yi tsiro.
Alhamdulillah, haƙan mu ta kusa cimma ruwa. Mun samu kusan kashi 85% na ƙarikin da aka mana wanda ke mun sararin su aka karan wanda ke karan su kuma mun san suna daman kare kawunan su. Da wuyan gaske ka ce shi kenan ka yi samu wani zarafi, ka yi magana da mutane da ba sa jituwar juna, kuma ka tabbatar 100% komai ya daidai. Ba na son faɗin haka, amma dai mun magance hatsaniya, mutane sun yadda su baiwa sulhun da aka samu aka yi dama, banda Zamfara ba state da aka kara mata bauta ba. Kuma sha Allah za mu yi Zamfara din kafin mu ba da rahoton mu a domin Zamfara a wuri ne mawuyaci, kuma za mu yi da gwargwadon iyawan mu mu ga cewa gwamnatin mu ba ci mutuncinta ba.
Da alamu dai tun kafin shiga shekarar zaɓen shekarar 2023 wasu masu kwaɗayin ganin sun taka takara sun fara daddagewa wajen ganin sun samu kujerun da za su ɗan ɓamɓaro. Sai dai kuma duk da haka shugaban ƙungiyar tabbatar da ci gaban matasan yankin Arewa maso gabashin Najeriya, Alhaji Abdulrahman Buba Kwaccam, ya ce ya zama wajibi ya gaya wa 'yan arewa su kiyaye kayan aro.
In ba mu yi hankali ba, arewa za mu sha guba, guba wanda a guban da muka sha a baya kaɗan ne akan guban da za mu sha yanzu. Kuma babu waɗanda suke so su jefa mu cikin wannan matsala illa manyanmu na arewa, wanda burinsu me za su samu da iyalansu, ba burinsu arewa da al'umman arewa ba. Wallahi, wallahi, idan muka yi kuskure a zaɓen shugaban ƙasa, wallahi kowa sai ya gudu ya bar gidan babansa. Ba wai ina ma arewa fata ba. Na san me ya faru da mu a North East, kuma na san menene ya tinkare mu. Duk wanda ya karɓi mulki in ba dan arewa ba, baka isa ka zo ka ce masa yau ana kashe mutum a Kaduna ko a Kano ko a Zamfara ko a Sokoto Ya magance maka wannan matsala ba. Ƙarshen ta in baka hankali ba ya ci maka mutunci, ce shugabannin kuma sun hau ba su magance muku wannan matsala ba. Mu me za mu iya yi muku? Ba na maganan jam'iyya ko APC ko PDP, mu yi hattara fa da waza a kawo a arewa. Wallahi shine martaba.
Da alamu dai duk da kwakwar ƙoƙarin kwakule matsalar tsaron da ake ganin ta yi tsanani a Najeriya, wasu masana tsaro na ganin wannan matsala fa ta riga ta zama jirgin dankaro. Domin kuwa masani akan harkokin tsaro Dabta Yahuza Ahmad Getso jihar Kanawa ya ce duk da ikirarin gwamnatin tarayyar Najeriya na kakkaɓin kaɓe matsalolin tsaro a Najeriya, har yanzu akwai matsalolin tsaron a wasu sassan Najeriya zaro-zaro.
Ina kalubalantar gwamnatin Malam Muhammadu Buhari ko da wannan lokaci takan ce ta ƙwace ƙananan hukumomi inda Boko Haram take da iko da shi. To amma ni na san cewar ƙananan hukumomi irin su Gujiba, irin su Gaidam, irin su Buniyadi, irin su Biu, irin su Hawul, irin su Dikwa, irin su Gwoza, irin su Michika, irin su Askira Uba, da ƙananan hukumomi hata ƙaramar hukumar da shi mai ba shugaban ƙasa shawara ya fito Monguno, ni na tabbatar da cewar waɗannan ƙananan hukumomin har yanzu da nake magana da kai babu wani jami'in tsaron Najeriya ko kuma wani zababben jami'i ko kuma wani naɗaɗɗen jami'i ɗan asalin wannan yanki da yake iya zuwa yankin ya kwana. Idan ka dawo arewa maso yamma, na gabatar da mukala a garuruwa daban-daban a jihohin Najeriya babu daɗewa. Na tambayi sarakunan da suke wannan gurin, akwai basarake ko dagaci ko mai unguwa ko hakimi wanda zai iya ɗaga hannu ya gaya mun bai san inda 'yan fashin daji suke ba a ƙarƙashin yankin mai unguwancin shi, ko kuma wani jami'in tsaro DPO ya ɗaga hannu ya gaya mun bai san inda masu aikata waɗannan laifuka suke ba? In ya ce bai sani ba, ni zan ƙaryata shi ta hanyar ɗaukar shi tare da sauran jami'an tsaro in je in nuna inda suke.
Har yanzu fa 'yan Najeriya da dama ba su ja baki sun yi gum game da maganar ƙarin farashin mai a Najeriya ba, duk ko da yake gwamnatin tarayyar Najeriya ta ce ta ɗage maganar ƙarin kuɗin man bayan karkare wani taro. Saboda shugaban kwamitin amintattu na gamayyar ƙungiyoyin Arewa, Alhaji Nastura Ashir Sharif, ya ce a shaidawa duniya ai babu ma dalilin yunkurin ƙarin kuɗin mai a Najeriya da ya jefa 'yan ƙasa da dama cikin tsoro.
Dalilin da ya sa muka ce babu wani tallafi shine kowa ya san a Najeriya yau hukumar kula da harkokin man fetur ita take shigo da mai ƙasan nan. To wa ake ba wa tallafin? Na biyun su, shin man fetur ɗin da NNPC take shigo da shi, a ina take samun kuɗin da take shigo da man fetur ɗin nan? Suna cewa wai man da ake amfani da shi a cikin ƙasa ana mashalo a cikinsa domin ana ɗebe man ne ana fasa ƙoro a fitar da shi ƙasashen da suke wajen Najeriya. To idan haka ne, dan me yasa gwamnati ba ta je ta tare hanyoyin da ake fita da man ba, tunda sun yi akan shinkafa kuma ya da dan me ba za a yi wannan akan harkar man fetur ba, sai a ce za a ɗau wannan wahala a ɗora talakan ƙasa? Sannan na uku, in sun ce wasu mutane suke ba wa wai tallafin man fetur ɗin, a fito a buga sunayen mutanen, a faɗi aikin da suka yi ake ba su wannan kuɗaɗen na tallafi, a faɗa a ji.
To duka duka kuma iyaka batutuwan da za mu iya bajewa kenan a cikin wannan shiri na Manuniya. Sai dai kafin mu karkare shirin na wannan mako ma sai mun gaya wa masu dafifin dafe madafin iko kwanakin da suka rage musu akan kujerun da suke ta doro. Domin kuwa daga juma'an nan saura kwanaki 479 ne su yi sallama daga kan kujerun da dukkanin abin da suke so su yi, daga nan kuma sai a ce sun makaro. Kuma a madadin dukkanin waɗanda suka taimaka wajen tabbatar da wannan shiri ya zo muku, musamman dai Shamsiya Ibrahim Hamza da Maman Manuniya Madina Daudan da kan yi daudalar dawo da muryoyin da mukan sa muku cikin wannan shiri ku kuma ku yi ta sauraro. Ni Isa Lawal Ikara da na shirya na gabatar nake cewa sai kuma wani mako idan Allah ya sake sada mu a cikin wani sabon shirin na Manuniya.
To jama'a, ga nasihar Juma'a.
أعوذ بالله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Sunana Imam Sa'id Alhatu Bawa, limamin masallacin Juma'a na Ahlullah da ke nan cikin garin Bauchi. Da farko, hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi da kansa yake cewa: "Bu'ithtu li utammima makarim al-akhlaq", an aiko ni don in cika ma'ana mafiya kyawawan ɗabi'u, na cewa ka yafe ma wadda ya cutar da kai, wadda ya zalunce ka, na ɗaya daga cikin mafiya kyawawan ɗabi'u, wadda a yau na ɗaya daga cikin abubuwan da muna neman mu Allah ya yafe mana, amma kuma ba za mu iya haƙuri mu yafe wa junanmu ba yayin da aka samu kuskure ko rashin fahimta. Bayan suna ɗaya daga cikin mafifita ɗabi'u ko kuma kyawawan ɗabi'u da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce an aiko ni don in cika su.
To, da fatan an amfana.
Masu saurare, da haka muka kawo ƙarshen shirinmu na wannan lokacin, amma idan Allah ya kai mu an jima da hantsi ƙarfe 8 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, wato 7 kenan agogon Ghana, za mu kawo muku wani sabon shirin. Yanzu a madadin Hanifa Kabir Isa da ta taya ni gabatar da shirin da Jumba Hamza da ya haɗa, sai kuma injiniyan mu na yanzu Carl Stalin. Ni Ibrahim Ka-Almasi Garba ke muku fatan alheri. Wassalam.